Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So da Akwai Ƙauna, wanda Autar Manya ta wallafa. Kallon Samomi ta yi kamar bata fahimci me yake nufi ba, sanan ta ce, "Waye haka kuma?" Kai tsaye ya bata amsa da "Amanar Allah mana. Na ga duk waɗannan yaran a nan ne, amma ita ban ganta ba, Hajiya Momi." Ya kai maganar cikin basarwa. "Awo, sai ka ce min matar cushe kake nufi?" Ta jefo masa wannan maganar cikin gatse. "Eh Hajiya, ita nake nufi." Shi ma ya bata amsar cikin sanya kawar da dogon maganar da za ta ɗauko masa. "Oho, waye san ina take? Ni kan ban ma saka ta a idanu ba." Dan ɗaure ransa ya ce, "Haba Momi, ni dai kawai za ta koma ɓangare na. Tsakani da Allah, 'yar mutane kuma surukarki, a ce baki sanya ta kwana ba? Balantana kuma ki san tashinta. Haba Momi, dan Allah ki gyara, ba dan ni ba, amma idan magana ta ta ɓata miki rai, Allah ya baki haƙuri." Ya kai maganar cikin sunkuyar da kansa. Wani tunani Momi ta yi kaɗan, sanin ta ce masa, "To kai fa daɗina da kai saurin tunzura, ai na bar ta ɗan huta ne, ka san fa kun sha hanya." Ta kai maganar tana ayyana, "Zaka ci ubanka, tunda so kake na jata a jikina, zaka sha kallo. Ai ko sai na mayar da ita mai gyara mana ko ina na gidan nan, ba dai ka fi so ka ga tana yawo a tsakaninmu ba? Ai kuwa zaka gani, amma na bauta wallahi, ba na so ba." Shine ya katse mata tunani da cewa, "Hajiya, bara na ga ko ta yi sallah." Ya tafi ba tare da ya ji daga gare ta ba, ya bar ta da baki sake tana faɗin, "Lallai sai na miƙe tsaye." Sai da ya leƙa jikin ɗakin Sarauda ya zari ki ɗaya, sannan ya buɗe ɗakin da Batulan take kwance. Hango ta yi kwance tana faman bacci kamar babu gobe. Da sassarfa ya ƙarasa gare ta, ya ɗan ja ƙafarta kaɗan. Cikin mayan bacci na buɗe idanuwa na wanda suka yi jajar saboda baccin bai ishe ni ba. Dan tura bakina na yi gaba tare da watsa masa wata jahilar harara. Sannan na miƙe ina ɗaga hannu ina miƙa gami da salati. Ganin rana ta fito yasa na ware idanuna saboda ban yi sallah ba. Kallo na yayi ba tare da ya saki fuskarsa ba. Kuma kamar ba shine ya gama yi min aika-aika jiya ba, yanzu jibiyan da ya zo yana wani haɗin rai. Ni ma ganin haka yasa na ja nawa ran har ma ya fi nasa haɗewa. Kamar wanda aka yi wa dole sai ya ce wani abu, na ji ya ce, "Ai ca nake a ban ɗakin kika kwana." Da sauri na ƙara kallonsa, ashe yana sane kenan. Ban gama tunani na ba na ji ya ce, "Kin yi sallah?" Girgiza kaina na yi alamun a'a. Ya ce, "Me yasa?" Ya kuma jefo min amsar, duk da ina jin kaifin idanuwansa na yawo a jikina. Makara na yi wallahi, na bashi amsa kaina na duke, dan ba zan iya jure ganin wannan mayan idanun nasa ba. "Ki tashi ki yi sallah, amma kafin nan ki fara yin wanka." Yana gama faɗin haka ya miƙe daga tsugunnan da yayi zai bar ɗakin. Na ce masa, "Ni sanyi nake ji gaskiya, ba zan iya wanka yanzu ba." Na bashi amsa kai tsaye, shi ka cewa yi, "A garinku na ƙazamai ake sanyi, wallahi Fati, idan na dawo baki wanka ba za ki sha mamaki." Ya kai maganar cikin tsawa tare da saurin barin ɗakin ya tafi, ya bar ni da mamakin farcinsa. Ɗan jim kaɗan na yi kafin na miƙe tsaye na sauka daga kan katifar. Gaban katuwar jakata na nufa tare da zage ta, na ɗauki towel ɗina fari tas tare da wani ɗan ƙarami, na koma gaban katifar. A tamfar jikina na cire, a gurgujen ɗaura towel ɗin na nufi ban ɗaki. Wanka na yi sosai, ina gamawa na ɗauro alwala. Darduma na shimfiɗa na tayar da sallah, ina mai jan istighfari a cikin zuciyata, ina neman Ubangiji na da ya yafe min akan rashin gabatar da ita da ban yi akan lokaci ba. Ina idarwa na soma karatun azkar ɗin asubahi saboda na samu haddarsa a kaina. Ina kammalawa, ko na da sallayar ban yi ba, na ja jikina zuwa gaban katifar inda na aje jakata, na buɗe ta, doguwar rigar shadda na fito da ita na saka. Rigar ta yi min ɗas a jikina da yake doguwa ce. To da yake ba madubi a ɗakin yasa na ɗauki ƙarami na jikin powder ɗina na nufi gaban miro na ɗaura ɗaurin kallabi na, sannan na koma na ɗauki mayafina wanda ya yi kala da shaddar jikin nawa. Tare ɗan fesa turare mai daɗin ƙamshi na yi waje tare na falon ina tako na ɗaiɗai kamar yadda Anti Z ta yi min lecture tun a farkon maganar aure na da Abdul kafin ta dawo kan wannan masifaffen. Har ƙasa na ƙarasa gaban Momi na gaishe ta, amma ta yi kamar bata ji ni ba. Sai ma ƙara haɗe ranta da ta yi ta mau kamar bata taɓa yin dariya ba. Ja na yi da baya kaɗan tare da zama na tankwashe ƙafata a gabanta ina zuba wa TV idanu. Ban fi minti 1 da zama ba sai ga Rauda ta fito daga cikin ɗakin nasu tana hamma, wanda da alama yunwa ce ta koro ta. Tana gani na ta faɗaɗa fara'arta gami da matsowa ta tare ni cikin kulawa. Ta fara yin magana, "La Sister Fatima, yaushe kika zo? Amma ba mu sani ba wallahi." Ta faɗa cikin tsananin zumuɗi gami da kawo min hannunta kamar za ta rungume ni. Ƙaƙalo fara'ar dole ne ma na yi tare da bata amsa da faɗin, "Jiya." Sannan na ja bakina na tsuke, dan ni fa sam bana ƙaunar alaƙa da dukkan wanda ya raɓi Momi, saboda bata ƙaunar uwata. Na faɗi maganar cikin raina.
Kamar kuma tana jina, sai na ɗan tura bakina gami da watsa mata wani irin kallo ta wutsiyar idanu. Cikin tsananin farin ciki ta miƙe tana faɗin, "Sis, bari na kira Na'im. Wallahi ita ma bata san da ke aka zo ba, don mu kan momi bata gaya mana ba. Haka kuma bro ma shi ma bai gaya mana ba." Da ido na bita tare da kau da kaina gefe ina wasa da fulawar jikin carpet ɗin. Ina kallon momi tana aika mata da harara, saboda lokacin ita momi tana yin waya ne. A cikin minti kaɗan sai ga su kamar wasu ƙananan yara suka wani danne min jikina suna shirme, wai su a cewar su murna ce. Wadda da can ba san hanyar gidan ubana ba, sai yanzu ne za a yi min bariki. To ni har yanzu ban ga wajen zama a gidansu ba, ballantana su saka rai da zan saki jikina da su. Sis Fatima, na ji muryar Na'im cikin farin ciki tana min magana mai kama da kawo gulma. "Wallahi mun yi farin ciki da aurenki da yayanmu. Dan Allah kada ki kula momi duk abin da za ta yi miki kin ji, amma idan Anti Maryam ta yi miki wallahi ki zage ta. Mu ma haushi take bamu, yanda zaki ga tana wani ɗaure fuska idan muna waje." Tana kaiwa nan ta juya tana kallon momi ko ta ji abin da ta ce, ganin hankalin momi baya kansu yasa ta jiyo ta ci gaba da bani labarai marasa kan gado da tsari, dan ni shi kansa baya gabana bare wata matarsa. Tabe bakina na yi tare dan jan tsaki mai sauti tare cewa Na'im din, "To na ji." Iya abin da na gaya mata kenan. Na kalli Rauda saboda ni dai a raina na fi jin santa saboda ba ta da rawar kan Na'im, sannan kuma uwa uba ba ta da surutu. Na ce mata, "Please, zan yi breakfast, rabona da cin abinci tun jiya." Tun kafin na dire abin da zan ce na ga Na'im ta miƙe a miliyan wani lungu na ga ta nufa. Cikin minti kaɗan sai ga ta da ƙaton flask na tea a hannunta. Bayan ta kuma wannan yarinyar ce ta jiya wadda ta kawo min kaya na ɗaki, riƙe da ɗan kwando. A gabana suka ajiye. Nan da nan Rauda ta jawo cup ta haɗa min tea mai kauri tare da zuba min farfesun kaji, duk ta ajiye min a gabana. Na yi bismillah zan ɗauka na kai bakina, na ji saukar muryar momi a kaina kamar da rodi. "Na'im, wata kandan kina gadara kayan gidan ubanki ne yasa kika ɗauko mata kayan abinci na ba tare da kin nemi izini na ba ko?" Ta kai magana tana ƙarasowa gabana. Sun koyar da kaina na yi ƙasa ina rintse idanuna, duk tsoro ya kama ni. Miƙo min hannunta ta yi, "Ba ni bread ɗin hannunki, ai ba Kabiru ne ya kawo ba ko kuma uwarki Aisha." Cikin mamaki na ɗago kaina ina kallonta da idanuna wanda ya sauya kala. Nan take haushi, takaici da baƙin ciki suka kama ni. Amma babu damar na yi wani abu a kai domin an ce wata fuskar ta fi gaban mari. Tsintar muryar Rauda na yi cikin damuwa kamar ita aka yi wa abin tare da cewa, "Haba momi, idan baki raga wa Sis Fatima ba, ai mu kya mana kara na sunan ƙanin mahaifinmu ko? Dan Allah momi, muna sauwaƙe wa zukatanmu. Duniyar ma duka duka nawa take? Bare ni wallahi ban taɓa ganin abban Kano ko umman Kano sun miki ko da kallon banza ba. Amma ke kullum kika zauna sai kin aibata sa a gabanmu. Haba momi, ai bai dace a ce kin zagi iyayenta a gabanta ba. Kada gaba ki zo kina da na sanin hakan." Ji kake tas. Ƙarar sautin marin da momi ta wanke Rauda da shi, sannan ta hau bala'i. "To uwata, don ubanki har kin kai matsayin da zaki kai ina faɗa kina faɗa, ke har kin isa na yi magana ki kawo min wa'azi?" Ta faɗa cikin tsawa. Da gudu na ga Na'im ta miƙe tana kuka ta bar wajen, ita ma Rauda kuka ta saka tare da barin wajen cikin sanyin jiki. "Allah ya baki haƙuri momi," ta faɗa tana shigewa ɗakin su. Wani tunani ne ya ɗarsar min a raina, wato lallai momi ita ke son raba mu da 'ya'yanta. Ashe duk ba haka suke ba, su zuciyarsu mai kyau ce, ita ce kawai matsalar. Tun daga ya Haidar ma ba shi da matsala, a iya jiya zuwa yau na fuskanci hakan. Ni ma miƙewa na yi tare da son na bar wajen, sai jin saukar muryar ta na yi tana faɗin, "Ina za ki je ‘yar gwalli? Maza ga hanyar ɗaki na can, ki je ki gyara min shi, ki wanke ki goge tiles ɗin. Sannan ki zo ki je part ɗin baba, su ma ki je ki gyara wa Maryam ɗakinta. Idan kin gama ki je ɗakin masu girki ki zauna, don ba na son ganin wannan baƙar fatar taki mai kama da ta shuni. Kuma wallahi ko ɗigon haƙoranki na gani a waje da sunan dariya kina wa baba, sai na yanke miki baki." Ta kai maganar cikin hargagi. Ƙarasowa na yi simi-simi na wuce na nufi hanyar ta nuna min, ina jin zuciyata babu daɗi. Wallahi ba da ban Umma ta yi mugun jamun kunne akan ko da kwana ba ta nema na ba, da yau ɗin nan zakara zai bani sa'a. To sai dai kash, idan na tafi wane ne zai bani kuɗin mota? Ta ina kuma na san hanya yadda garin nan babu lafiya? Uwa uba ma kuma a yanzu wane ne zai bari na fita? Dan na san wannan mutumin ba zai bar masu gadi barin ki fita ba. Zuciyata ta bani wannan amsar. Da wannan tunanin na karasa shiga bedroom ɗin nata ina mai bawa kaina haƙuri saboda na san ba komai ke ɗorewa ba, domin wata rana sai labari. Gwara tun yanzu in ke bawa zuciyata haƙuri da juriyar danne dukkan abin da momi za ta yi min, dan na san komai akwai lokacinsa. Babban ɗaki ne wanda ya laƙume ƙaton gado na royal mai kama da ruwan toka. Sai wardrobe ɗinsa da ƙaton madubi, sai wajen adana takalma mai ɗan karen kyau. Babu wani dattin kirki a cikinsa, sai ma wani ƙamshi mai daɗi da ke tashi.
A nan na kuma tabbatar da cewa lallai dole ya Haidar ya zama mai muguwar tsafta, saboda yadda na kula Momi tana ɗaya daga cikin mata masu tsananin tsaftar gaske. Yayi bedsheet ɗin na yi tare da wanda na gani a gefen cupboard ɗin mai kalar blue, na warware shi tare da shimfiɗawa a kai, sannan na shirya pillowcase ɗin suma cikin tsari. Cikin lokaci kaɗan na gama gyara mata gadon nata tsaf, har da yi mata wani shagen decoration da na ga Ummi na yi a gadonta. Wani ɗan lungu na juya na ɗauko tsintsiyar laushi da abin kwasar shara, na zo na fara gyara mata cikin ɗakin, sai na share tas, na kwashe ɗan dattin na je na watsar, sannan da ban ɗakin ta, saboda bana son na yi mopping sannan na shiga ban ɗakin, domin zan lalata sharar da na yi ne a banza. Ba ƙaramin mamaki na yi ba, lallai inda kuɗi yake akwai kallo. Jibiyan da iya ban ɗakin Momi ma ya laƙume waɗannan kayan wankan masu kyau da tsari kamar ba za a mutu ba. Lallai inda ranka ka sha kallo. Na faɗa ina ƙarewa ban ɗakin kallo. Ga wasu irin madubai da aka jere tarkacen kayan wankin baki a kansu. Juyawa na yi sosai cikin mamaki. Ko meye na kai madubi ban ɗaki oho, ganin zan ɓata lokaci na ne akan wannan shirman yasa na mayar da hankali na ga fara gyaran ban ɗakin. Sai na gama tsaf na goge dukkan maduban da gilasan wajen, sannan na fito waje. Baya na ke faman amsa min na rashin sabo, ga hannuna duk ya kage saboda sanyi. Sai da na yi minti 5 sannan na tsoma mofa a bucket na fara mopping ɗakin nata. Cikin tsautsayi ruwan santsi ya kwashe ni. Ban yi aune ba sai ji kake kum na kife a wajen, wata 'yar ƙara na saki gwanin ban tausayi, ga wani irin zafi da ya ziyarci ƙuguna. Haka na miƙe da ƙyar na gama haɗa kayan na kai inda zan kai, na yi hanyar fita. Cikin ladabi na ƙarasa gabanta, yanzu tare suke da wata mace da alama kaya ta kawo mata, dan na ga matar tana ta fito da kayan jiki na mata kala-kala. Gaisar da matar na yi sannan na ce wa Momi na kammala. Da wani irin kallo ta dube ni sannan ta ce na je wajen fridge can, ta nuna min da hannu wai na ɗauki biredi da tea na sha, sannan na wuce part ɗin Maryam na gyara mata. Cikin miƙa wuya ga abin da ta umarce ni da shi, na tashi na je gaban fridge ɗin. Wata ƙwalla ce ta zo min, ganin ɗan shayi ne wanda bai fi Amir ya kurɓe shi ba. Babu yanda na iya, haka na ɗauka na wuce ɗakin da aka sauke ni. A wajen zaman ma sai da na ‘yar ƙara saboda yanda ƙuguna ya amsa min, dan ba ƙaramin buguwa wurin yayi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama da tea wanda ko gefen cibiyata bai kai ba, na tattare cup ɗin na kai ƙaramin kicin ɗin falon da na ga Na'im ta ɗauko breakfast ɗin ɗazu. Gabanta na je na tsugunna tare da ce mata, "Momi, na gama." Cikin tsawa ta ce min, "Wai ubana ne zai raka ni part ɗin Maryam ɗin?" Cikin hargitsi na ɗago kaina na kalle ta tare da kawar da kaina gefe, ina jan hucin takaici tare da danne abin da ya zo min wuya. Murmushi baƙuwarta ta yi tare da cewa, "Hajiya Zainab, ki mata a hankali mana, kin san 'ya'yan namu sai haƙuri." Wani banzan kallo ta bi matar da shi tare da yowa kaina. "Maza ɓace min daga wajen nan, ki je ki nemi part ɗin nasu mana. Banza mai siffar kwaki." Ta kai maganar tana hambari na da ƙafarta. Da gudu na miƙe na yi hanyar waje, na buɗe ƙofar falon na fita, sai na ci kuka na a bakin ƙofar sannan na ja jikina na yi ɓangaren siyaya. Ba ƙaramin ɓata lokaci na yi ba ina danna ƙofar kafin a zo a buɗe min. Haɗa ido muka yi da Anti Maryam wadda take sanye da wasu shigun riga da wando na barci iya gwiwa, sai wata riga mai hannun shimi. Raba ta na yi na wuce cikin dauriya, cikin zafin nama ta biyo ni tare da finciko ni gabanta har ina ɗan dukan cikin da ke jikinta kaɗan wanda yake gab da haihuwa. "Ke, da Allah malama, ina za ki je kin wani shigo min falo kamar daga gidanku kika zo da shi?" Bambare hannunta na yi daga jikina saboda idan na tsaya a gabanta komai zai iya faruwa, saboda yanda bana jin daɗin zuciyata a halin yanzu. Tsakiyar falon naje tare da raba idanuna ina neman ɗakin sa. Dan shi kaɗai na san zan iya gyara wa muhalli ba wata ƙatuwa ba. Ina jin yadda ta biyo bayana tana antaya min ashar, amma haka na cije na ki kula ta, na bawa banza ajiyarta, na yi hanyar ɗakin da nake tunanin nasa ne. Cikin zafin nama na buɗe shi tare da mayar da key na datse. Nan na ƙarasa cikin ɗakin mai ɗan karen kyau da tsari. Gadon na fara gyarawa, sannan shi ma na ɗan shirya tarkacen ƙasan wajen laptop ɗinsa da ke a ƙasa na ɗauka na ajiye masa a kan sofa, sannan na gyara masa toilet ɗinsa. Na kammala komai na fito na rufe ƙofar ina jan ƙafata saboda yadda jikina yake min ciwon gajiya. Ga ɗakin nasa da ɗan ƙura kaɗan. Ban ganta a falo ba, hakan ya yi min daɗi, don haka na yi gaba abina. Ko na je part ɗin Momi ban ga kowa a falon nata ba, ya sa na yi ɗaki na na nufi ban ɗaki. Babu abin da nake buƙata a halin yanzu kamar na ɗan gasa ƙuguna da ruwan ɗumi. Don haka na nufi ban ɗaki na haɗa ruwa mai ɗan ɗumi na gasa jikina.
Sannan na ɗauro alwala na fito waje. Babu abin da jikina ke yi sai zafi, wanda har ya ɗan sakar min da zazzaɓi. Gashi dai na yi wanka, amma har yanzu ban daina jin yadda ƙuguna da bayana ke amsa min ba. Kuka na saka tare da hayewa katifar na yi da ciki, ko towel ɗin jikin nawa ban cire ba. Haka na hau kuka ina dafa da ƙuguna da hannuna. Ni dai ban ji ƙarar buɗe ƙofar ba, sai jin mayar da ita na yi an rufe, ban gama dawowa daga tunanina ba. Na ji alamun motsin mutum a kaina, saurin murginowa na yi, ina dafa da tawul ɗin jikina da hannuna, tare da zuba masa matsakaitan idanuna ina kallonsa da su, waɗanda suka jiƙa da ruwan hawaye, ba tare da ya ce min komai ba. Ya nemi guri a gefen katifar ya zauna, ya saka hannunsa guda ya dafa kuncinsa da su. Ganin yayi haka ne yasa ni ma na juya masa baya ina sakin wani marayan kuka. Na ce, ni wallahi yaya ba zan iya zaman gidan nan ba, ai ba haka kuka yi da abbanmu ba. Idan ba za ka iya riƙe ni ba, kawai ka sake ni, ka sawwaƙe min don Allah, ka mayar da ni gaban iyayena tun kafin a kashe musu ni. Na kai maganar ina jan majina kaɗan, ɗago rinannin idanuwansa yayi ya zuba su a kaina ba tare da ya saki fuskarsa ba, muryarsa san ƙasan maƙoshi ya ce, "Kada na kuma jin wannan banzar maganar a bakinki, yanzu me aka yi miki?" Ya jefo min maganar, face ɗinsa babu walwala ko kaɗan. Juya masa baya na yi ina ci gaba da kukan da nake ba tare na tanka shi ba. "Malama, gaba za ki juyo min ba baya ba, tambayi Maryam ki ji, ni ƙarya mace take yi ta juya min baya." Ya faɗi maganar cikin ɗan tsaki yana fiddo da wayarsa daga aljihun wandon jeans ɗin da ke jikinsa. Idonsa na ga kan wayar, bai kuma ƙara ce min komai ba. Tun daga wannan maganar da ya farta min, ringin wayar take ta faman yi wadda ya ƙaro sautinta kafin na ji saukar muryar Umma kamar daga sama. Cikin wani ladabi wanda ya saka ni a kwana, na ji yana gaisawa da Umma, sannan ya ɗora mata da cewa ɗazu ya ga kiranta baya gida ne, yanzun nan ya shigo gidan. Ji ne Umma tana ce masa babu komai, nan dai suka kuma gaisawa, sannan na ji ta sako magana ta, wai hala dai bana shirman nawa. Murmushi mai sauti yayi tare da cewa, haba Umma, yau fa kwananta guda. Ai ko gama shirya kayanta ma ina ga bata yi ba, ya kai maganar cikin raha. Ce masa ta idan Allah idan ina kusa ya bani wayar. Jim yayi kaɗan sannan na ga ya miƙo min wayar yana zabga min harara. Ni ma juya baya na yi alamun ba zan amsa ba, can kuma sai na cafka har ina haɗawa da hannunsa, sannan na hau mata kukan shagwaɓa. Na kai kusan minti 2 ina wannan kukan kafin na furta, haba Umma, yanzu dama kun shirya ba za ku taho da su Ummi ba, amma kuka kasa gaya min har aka sa na saka raina da zuwan nasu. Kwantar da murya ta yi, nan ta fara yi min magana cikin tattausan lafazi tare da gaya min manyan misalai na haƙuri da zaman aure, sannan ta ce na kwantar da hankalina, suna nan zuwa inda an yi hutu. Shakar majina na yi tare da kallon saitin da yake ganin baki ɗaya hankalinsa ba a kaina yake ba, yana can kan ɗaya wayar tasa yana danne-danne. Yasa na rage volume tare da cewa, Umma, ni kam idan kun zo biyo ku zan yi wallahi, yau tun da na tashi Mommy take saka ni aiki. Nan na kwashe komai na gaya mata, hatta da ciwon da na ji da abin da Maryam ta yi min, da ciwon ƙuguna da yake min, da yanda Mommy ta bani breakfast, tas na zayyane wa uwata ba tare na tuna yana wajen ba. Na kuma ƙara ɗaukar alwashin wallahi suka takura min guduwa zan yi. Umma danne abin da yake taso mata ta yi a ranta tare da kiran sunanta ta ce, Batula. Nan ta hauyi mata faɗa sosai akan kada ta kuma gaya mata abin da Momi za ta yi mata. Sannan ai Momi mahaifiyarta ce, ko da babu auren Ala a kanta, bare kuma yanzu take surukarta. Sannan kuma ta ce kar ta sake ta gaya kowa wannan maganar, ko da kuwa shi Haidar ɗin ne. Sannan kuma ko mai Momi za ta yi mata ta yi haƙuri ban da rashin kunya. Sosai jikina ya yi sanyi da kalaman ummata. Haka muka yi sallama, ko waigawa ban yi ba, na ajiye wayar a gefensa na juya na kifa kaina a ƙasa ina sakin kuka ƙasa-ƙasa. Shi ko Haidar dukkan abin da take gaya mahaifiyarta yana jin ta. Kuma duk abin da umman nata ta gaya mata yana ji, sai dai yadda ya basar ne ba za ta taɓa cewa ya ji me suka ce ɗin ba. Sosai maganganun Umma suka burge shi, nan ya kuma jin ƙaunar matar da ƙimarta sun sake yi masa ca a cikin ransa. Ga kuma ɗimbin mamakin halin Momi, wato sai da dai ta azabtar da yarinyar nan ko kenan bayan fitarsa, bayan dukkan magiyar da ya gama yi mata kafin ya fita ɗazu, ashe bata ji ba. Limshe idanunsa ya yi kafin kuma ya ware su a kanta, jin yadda take kuka, hakan ne ya karya masa dukkan wani lakar jikinsa. Shi mutum ne mai tausayi, baya ƙaunar ya ga mutum ya shiga damuwa, musamman kukan mace wanda ba ƙaramin ɗaga masa hankali yake ba. Tattausan hannunsa mai yalwar gargasa da santsi ya saka a gadon bayanta tare da birkito da ita gabansa, ya tsare ta da manyan idanuwansa yana binta da su cikin wani irin yanayi. Jin hannunsa a bayana ya saka ni rawar jiki. Bana jure yanda yake bina da kallo, don haka sai kawai na rufe idanuna gamgam ina zubar da ƙwalla. Me Momi ta yi miki ɗazu? Na ji aman muryarsa a kunnensa. Girgiza kaina na yi alamun babu komai, saboda nasihar umma na gare ni ya kaɗa ni.
Babu yanda bai yi da ni na gaya masa ba, amma naki. Daga ƙarshe sai na ƙara sautin kukan da nake yi. Ban yawo ne ba, na ji ya ɗaga ni cak gami da ɗora ni akan cinyarsa. Abin da ya saka ni a ɗimuwa kenan, yanda na ji saukar hannunsa akan ƙuguna yana murza min cikin wani irin salo mai wayar misaltuwa. Zullo na yi gami da ƙoƙarin dira daga kan cinyar tasa sakamakon wani raɗaɗi da na ji a wurin. Ƙoƙarin sauka nake daga kan cinyar tasa, amma Fafur ya ƙi bani damar hakan. Ci gaba yake da murza ƙugun nawa da ɗan ƙarfi, da hanzari dafe masa ƙafarsa da dukkan ƙarfi na tare da furta, "Wayyo Allah na yaya, wallahi da zafi sosai." Na ja maganar cikin wani irin salo wanda ban san ina da shi ba. Dakatawa ya da murza wajen tare da ɗan rankwafowa kaɗan yana hura min iskar bakinsa. Idan ka duba abin da yake min a wannan lokacin, za ka ɗauka kamar jaririya yake rarrashi. Limshe ido na nayi tare ɗan zubo da ruwan hawaye na kaɗan, ina mayar da numfashi sama-sama. Mun kai wajen minti 5 a haka yana ɗan daddanna min wajen. Ban yi aune ba, na ga ya ɗaga ni cak ya kwantar da ni kan katifar. Da ido kawai na bi shi domin babu damar tsiwa a wannan lokacin, saboda yadda ko ina a jikina yake min ciwo. Ban gama tsinkewa da lamarinsa ba sai da na ji dirar hannayensa akan kafata yana matsa min alamun tausa. Wata wawuyar ajiyar zuciya na sauke ina shi masa albarka a raina, dan ba ƙaramin taimako na yayi ba, dama haka yake da imani, haka na ayyana a cikin zuciyata. Shi kam daga nasa ɓangaren ba ƙaramin tausayi Fatima ta bashi ba, ganin yadda ta zo ɗakin ta raɓe tana faman kuka. Wanda ya san dukkan abin da ya faru da ita a halin yanzu, to laifinsa za a so magani saboda shi ne mijinta, kuma ya san baba laifinsa zai so magani, musamman idan ya ji labarin halin da Momi take son jefa ta. Amma tabbas a halin yanzu a yanda yake tare da ita ba ƙaramin ta maza yayi ba wajen danne fitinarsa. Don wannan kusancin nasu ba ƙaramar fitina ta ƙara haifar masa ba. Zuba mata ido kawai yayi domin ganin ta yi ta rikide ta koma masa wata zubin halittar daban, ba wai Batulan umman da ya sani ba, saboda yanda Antizi ta dage wajen gyara Batula, dole ne koma waye ya gigita da ita, musamman idan ya ci karo da lausar fatar jikinta mai ɗan karen laushi da sulɓi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.